Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musamman musulmai da yan Kannywood. Na farko dai ina son mu sani ita siyasa ba addini ba ce. Siyasa wasu ne suke zuwa su gwara kawunan mu. Da in ba ku manta ba, da yawancin su kawunan su a haɗe suke, saboda son zuciya suka rarraba. Kowa yana da yanci, yana da ra'ayi. Da Ganduje yana tare da Kwankwaso. Da Malam Sagir Salihu Takai yana tare da Malam Ibrahim Shekarau. Da suka rabu, kun ji suna faɗa ko suna hayaniya ko suna zagin juna? Ba wanda yake yin ko ɗaya, saboda kowa ra'ayinsa ke kuma kowa buƙatar sa yake dubawa. To don haka kowa mu ma ya ra'ayinsa, musamman mu yan Kannywood. Ba wancan mu yan Kannywood mu tsaya mu kura sana'ar mu, shine fi mana dacewa. Kowa ya je ya ra'ayinsa, dan PDP ya PDP, dan APC ya APC. To daman ɗaki baya tashi.
Mutane suna bani mamaki, wai Buharin nan shi waye ne? Ya sa tsofaffin mu a cikin wahala. Kai wallahi sai baba Atiku. Haba Zango, sai Baba Atiku, mu masoyanka Baba Atiku za mu yi. Masu zagin ka sai dai su mutu. Sai Baba Atiku, sai Daddy Atiku 2019, 2019 sai Baba Atiku.
Zango, ka yi daidai.
Ka yi daidai, kuma muna bayan ka 100%.
Sai PDP.
Sai PDP.
Ladies and gentlemen, Adam A. Zango is one of the people that are going to stay forever relevant. In dai har zai ci gaba da irin sabgogin nan da yake, ni burge ni yake, in the sense that, ka gane, he's controversial. And as an artist who is controversial, gaskiya za ka daɗe kai karko. You know what I'm saying? Just because Adam A. Zango decamped from APC to PDP does not mean that he does not know what he's doing. Malam, siyasa ra'ayi ne. Abin da kake so daban da abin da nake so. So I see nothing bad in that.
Salamu alaikum maza da mata, manya da yara, jama'ar Najeriya. Zan yi amfani da wannan daman dan faɗi wasu maganganu kaɗan kan abubuwan da ke faruwa a kan siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya sun jahilci siyasa, gaskiya ba su san me siyasa ba. Sun ɗauka cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta arna, jam'iyyar APC kuma ita ce jam'iyyar musulmai. Wayannan 'yan takara guda biyu, General Muhammadu Buhari mai ci a yanzu da mai neman takara Atiku Abubakar, dukansu dai musulmai ne. Muna da 'yancin da za mu iya zaɓen kowa, amma sun ɗauka cewa idan har ka ce kana son Atiku ko kuma kana son PDP ka zama arni. Ba haka take ba. Mutane suna ta tsokaci, suna ta surutai akan Adam A. Zango. In Adam A. Zango ya bi Atiku, ba komai bane. Atiku musulmi ne, ba arne bane. Za ka iya zaɓen ba arne, za ka iya zaɓen Atiku, duka abu ɗaya ne, tunda duka in Adam A. Zango ya bi Atiku, ba komai bane. Atiku musulmi ne, ba arne bane. Za ka iya zaɓen ba arne, za ka iya zaɓen Atiku, duka abu ɗaya ne, tunda duka musulmai ne. Adamu Zango, ba wai baka kwafsa ba, ka yi daidai, muna bayan ka 100%. Ka toshe kunne akan duka abubuwan da zaka ji mutane suna faɗa. Duk da na san baka biye musu, mu mabiyanka mun bi bayanka. Insha Allah sai Atiku Abubakar 2019.
2019 sai Baba Atiku, sai Daddy Atiku.
Muna bayan Adam A. Zango.
2019 muna bayan Adamu Zango 100%. Mu fans Me sannan ka so shi, muna son ka, muna son ka Atiku, muna son ka Adamu Zango.
ka so shi. Ka so Zango,
sai ka yi Atiku, sai ka yi Zango, kuma namu ne, muna yin ka.
Wanda ya fasa zagin Zango, in kana ji da iskanci, Zango na da 'yan iska a kala.
Na gode mai gidana.
Mara kunya, Zango na da marasa Sai Allah wanda ya fasa, ga fili
Na gode mai gidana. Ga fili ga mai doki.